Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin siyasar Najeriya a yau. Shirin da ke duba manya-manyan batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa, mulki da kuma ma abubuwan da ke faruwa a ƙasa baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas da zan jagoranci shirin a wannan yammaci. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da wato babban bako, Honorable Sa'id Abubakar Sadiq, wanda mai sharhi ne da nazari akan al'amuran yau da kullum, sannan musamman ma abin da ya shafi siyasar ƙasa da kuma wasu jagoranci na wasu ƙungiyoyi da yake jagoranci ko kuma yake cikin jagorancin a nan faɗin ƙasar baki ɗaya. Alhaji Sadiq Abubakar Sa'id, muna maka barka da shigowa cikin.
Barka dai.
Duk da dai masu kallo za su ce kwana biyu ba su ganka a cikin wannan shirin ba. Yau dai mun samu nasarar janyo ka.
To alhamdulillah.
Insha Allah. To masu kallon mu, a maudu'in da za mu duba wani babban batu ne da ya shafi siyasar ƙasar, inda wani rikici a jam'iyyar PDP ta sake barkewa, inda Wike da kuma Alhaji Atiku Abubakar suka sake caɓewa, ta inda shi Wike ke zargin Alhaji Atiku Abubakar da wato ɗaukan da ya na mataimaki a wato Yakowa ko Yakowa a wannan zaɓen da aka yi a can baya lokacin shekara ta 2023, inda wato shi Wike yake ganin cewa wato Atiku bai bi ka'ida ko kuma tsarin da ya kamata ya bi ba wajen ɗaukan shi Yakowa, inda shi ma Atiku da ya fito ya mayar da martani a kai, kuma ya nuna bai da laifi, kuma ya bi dukkanin wasu tsare-tsare ko kuma wasu dokoki da suka ba shi daman ɗaukan Yakowa. To amma dai tunda muna tare da masani kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi siyasa, za mu ba shi dama domin mu ji ta bakinsa akan al'amuran nan da yake faruwa a cikin, duk da dai wasu ma mutanen da dama suna ganin cewa kamar shi Wike ya fara aikin da yi ne a siyasar da ta wuce bara, inda kaman yana ma asalin jam'iyyarsa ta PDP zagon ƙasa ne.
Gaskiya.
To amma dai bara mu baka wannan dama, Alhaji Sadiq Abubakar Sa'id, mu ji duk wannan abubuwan da abin da ake cewa kamar shi zagon ƙasa yake musu da kuma dai wannan maganganun da suka bullo. In mun baka dama, me zaka iya cewa akan al'amarin baki ɗaya?
To alhamdulillah, wato ina sake godiya da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Sannu sannu. Wato abin da yake faruwa, Wike, abin da yake faruwa tsakanin shi da Atiku, wato abubuwa ne wadda suna da salo kala-kala. Amma dai abin da ya fi abin nan ya fi bayyana sosai gaskiya shine abin da masana suke cewa shine shi dai Wike zagon ƙasa yake ma PDP domin samun nasarar APC. Abin da yake faruwa kenan. Amma yanzu mu ɗauki dambarwar da ta tashi tsakanin shi da shi Atiku ɗin. Magana ce Atiku ya yi a lokacin azumi, ya yi magana akan ɗaukan Ifeanyi Okowa, wato tsohon gwamnan Delta State, da ya ɗauke shi a matsayin running mate, a matsayin mataimaki a zaɓen da aka yi shekara 2023 wadda ya wuce kenan. Shi Atiku ya ce ya bi tsari na jam'iyyar PDP, tsarin cikin gida na jam'iyyar PDP, wadda shi Wike ya fito ya ce Atiku ƙarya yake, da azumi a bakinsa amma yana ƙarya, ya za a yi ya ce ya bi dokokin jam'iyyar PDP na cikin gida? To me ya kawo wannan maganar? Farko tukunna, me ya kawo wannan maganar? Tsarin ɗaukan running mate ko kuma mataimaki, tsarin ɗauka wani tsari ne wadda ake la'akari da wasu dalilai, wadda cikin manya-manyan dalilai da ake la'akari da su akwai shi dalili na gashin kai na shi wadda yake takara ɗin. Misali shi Atiku Abubakar a matsayin shi na ɗan takara, shi yana da zaɓi na karan kansa ya ce wane shi zan zaɓa, ko da ba abin nan ɗin, ko da ba a bi wani process ne na yawa na cikin PDP ba. Misali. To kuma in aka ce misali har an ma bi tsarin cikin jam'iyyar, to wannan yana sake nuna cewa ashe shi mai girma Atiku Abubakar ashe yana bin tsarin demokaradiyya, Kuma ba ma tsarin ma da wai demokaradiyya ba, a'a, yana bin tsari wadda PDP a matsayinta na Jam'iyya ta ma tsara kenan.
jam'iyya.
To tunda wannan abun abu guda biyu ne, zai yiwu ka bi tsarin gashin kanka ma ka ɗauka. Amma sai mai girma Atiku Abubakar ce a'a, ba ma tsarin gashin kanshi ba ma, a'a, tsarin abokanar tafiyarsa na PDP misali shi ya bi. To menene abin magana anan? Ko an bi wannan tsarin na PDP ko kuma ya bi tsari na gashin kanshi, duka ba abu ba ne wadda ma ya kamata a yi magana akai. To amma me ya kawo maganar yanzu shine abin tambaya.
Shine abin tambaya.
Tun da dai yawa tun da
An ce babu rami, me ya kawo rami?
Rami. Tun da dai kaga misali kamar yadda na faɗa, in sake faɗa cewa Atiku zai iya ɗaukan mataimaki da raɗin kansa ba tare da ma ya bi ma jam'iyya ba. Idan kuma ya zo ya ce a ai jam'iyyar ma tare ma aka yi, to kaga wannan ya sake abin nan. To me zai kawo wani ɗan jam'iyya kuma har ya zo ya ce a'a, ƙarya kake, har me har ya ajiye mu a nan yanzu muna magana? To wannan shine abin da za mu magana a kai. Domin dalilin da ya sa har za a riƙa irin maganganu irin wannan, to shine wancan abin da ake zargin Nyesom Wike da yi, cewa zagon ƙasa, yawa zagon ƙasa a PDP da yake yi domin samun nasarar APC. Kuma wannan abin ya bayyana sosai, domin idan ba haka ba, babu dalilin da zai zamanto Wike a matsayinsa na ɗan takara wadda muke tsammani shi zai jagoranci tutar PDP a wurin takarar neman shugaban ƙasa ya zo yawa Yawwa, ehem.
Shekara 2027.
To ya za a ya zo yana kafar angulu a wata magana wanda ɗan takara ɗan uwan shi yayi a cikin jam'iyyarsu? To abinda zai yi, to abinda zai sa yayi wannan kafar angulu shine aikin da yake ma APC, duk da yana cikin PDP, yana ma amma PDP zagon ƙasa domin kar su yi tasiri. Ka gane? Duk da cewa misali akwai wata babbar illa da muke fuskanta a siyasar Najeriya. Wato illar da muke fuskanta a siyasar Najeriya, wato Najeriya wata ƙasa ce wadda aka gina ta akan abubuwan nan guda uku. Na farko, an gina ta akan ɓangaranci, kudu da arewa. Na biyu, aka gina ta akan siyasar addini. Shine na uku kuma sai aka gina Najeriya akan ƙabilanci, ɓangaranci, addini, ƙabilanci.
Kuma da sun yi tasiri.
Dukka kuma suna tasiri. To wannan abun, mu ɗauki ɗan ƙaramin tarihi akan shi mai girma Atiku Abubakar. Wato mai girma Atiku Abubakar, a daidai lokacin da ya fito duniya ta san shi a siyasance, ya yi siyasar federal government a Najeriya, bayan ya yi siyasarsa ta state ɗin shi Adamawa, da ya fito shine a daidai lokacin da Obasanjo ya ɗauke shi ya zamanto shine mataimaki a farkon lokacin da aka fara wannan yawa demokaradiyya karni na a shekarar 1999.
99.
A lokacin ne aka san waye Atiku Abubakar. Lokacin ya fito, lokacin a matsayinsa na wadda yake wakiltan arewa a ƙarƙashin mai sunan shi, PDP, jam'iyyar PDP ya wakilci. Amma me ya faru a daidai lokacin? Duk wani tasirin da zai yi a siyasance ya kamata ya yi a lokacin. To amma abin da mutane suka riƙa zargi a lokacin shine kamar Obasanjo ya yi amfani da damarsa farko lokacin, ya yi amfani da shi Atiku Abubakar a matsayinsa na ɗan arewa, a matsayinsa wadda mu 'yan arewa muke bin bayansa a lokacin, yawwa, muke ganin shi a matsayin jagora, a matsayin wadda yake wakiltar mu. To amma kash, a cikin tafiyar sai kuma ba a ja lokaci ba, bayan an yi tenuwa na farko, yawwa, da aka zo tenuwa ta biyu kuma sai dole irin yadda 100% ya yi ma shi mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo biyayya, ya yi masa biyayya a daidai lokacin, kuma sai muka zo sai ya karya mana gwiwa a matsayin mu na 'yan arewa. Sai muka ga a lokacin bai wakilce mu ba. A lokacin sai ya zamanto tasirin shi kwata-kwata sai ya karye. Sai ya zamanto daga wannan lokacin sai zamanto ya kasa yin tasiri a siyasa, Musamman a arewa.
musamman arewa.
Kuma arewan nan ce dai ita ce dai Wurin da idan ɗan arewa ya zaɓe ka a Najeriya, to insha Allahu za ka kai labari. In kuma ɗan arewa ya ƙi mara maka baya, to baka da tasiri a siyasar Najeriya. To wannan illa ita ce take bibiyar Atiku tun daga 99 zuwa yau muna 2025. Wannan illa shekara 26, shekara 26, abin da yake bibiyar Atiku Abubakar kenan.
Wajen shekara 20
Amma in ba haka ba, waye Wike?
Gaskiya.
Waye Wike? Ina Wike zai zo kusa da inda Atiku yake? Yaushe ka fara jin sunan Wike? Yaushe ka fara jin sunan Wike? Amma Atiku Abubakar tun daga shekarar nan 26 zuwa yau, Tun daga ƙarni na biyu har yau, Atiku Abubakar duk inda ɗan Najeriya ne wadda yake siyasa Ya san mai girma a Atiku Abubakar.
Tun daga karni na biyu. Ya san shi.
Amma sai yau ya zamanto wai har mutum kamar Wike har shi ne yake tsokale mishi hanci a siyasance. To wato wannan illa ce wadda ake ma 'yan siyasar arewa. Ana ma 'yan siyasar arewa wannan illar fiye da duk yadda kake abin nan. Kuma ya kamata gaskiya 'yan siyasa ta arewa din su yi karatun ta nutsu. Wannan illa ya kamata a daina mana ita haka. Wato yana da kyau 'yan arewa mu zama muna da kishin kanmu, ya zama muna da jagorori waɗanda suke jagorantar mu. Misali, duk illar da zaka ce Atiku Abubakar yayi, baka da wani dai kaman shi misali, baka da wani kaman shi a siyasance, a yawa a fagen siyasa abin nan. Amma matsalarsa sai ya zamanto yana tare da su ɗin dai, su Wike ɗin dai, su Obasanjon ne, su waye da sauransu. Sai zamanto mu 'yan arewa ba mu da irin ƙarfin gwiwa wurin irin mu mara mai baya. Wannan Atiku yana da wannan matsalar. Idan ba don haka ba, wannan da Wike irin wannan maganganun, Wike in ma irin bai ma kai ma ya masa ba.
Don ko irin su Tinubu za su ga ai kaman ba sa'anninsa ba ne a siyasa.
Ba ma sa'anninsa ba ne a siyasa, ba sa'anninsa ba ne, domin matakin da ya taka a daidai lokacin da Atiku Abubakar yana matsayinsa na mataimakin shugaban kasa, dukansu matakin da suke ba su kai nan ba. Ba su kai dan dama za ka ce Tinubu misali yana gwamna, amma still at least lokacin in zai zo duka masa yake.
Kwarai kuwa.
To ya aka yi abin ya juya yau ya zamanto Atiku shi ne zai zamanto abin da ya zamanto har yana magana ana cewa a matsayinsa na musulmi yana ƙarya da azumi kaza kaza. Ni ina ga kaman walakancin, kaman walakanta shi mai kimar shi Atiku ne. Ni abin da ne nake gani kenan. To yanzu Atiku Abubakar yana wannan matsayin, sun riga sun mai da shi matsayin da ya abin nan. Abin da dai muke tsammani shine Wike yana ma PDP kafar angulu domin nan gaba APC dai ta ci gaba da abin da take. To amma abin da ya kamata banda shi mai girma Atiku Abubakar, akwai wasu mutanen, wasu 'yan siyasar a arewa wanda misali za mu ɗauka. Misali yanzu ka ɗauki shi Obasanjo misali, kaga ya yi ma Atiku Abubakar mummunan ƙarshe a siyasa. Ka gane? Domin ya zama Ya masa mummunan tabo, ya masa ma mummunan ƙarshen.
masa mummunan tabo.
Domin abin da ya kamata shine, ya kamata a daidai lokacin abin da shi Obasanjo ya mishi alkawari shine idan Obasanjo ya gama shekarar shi 8, Atiku ne zai zo ya ɗora, shi zai zama shugaban ƙasa. A daidai lokacin akwai lokacin a abin nan zaɓen su na biyu bayan 1999, to zai zamanto 2003 kenan, 2003 kenan zaɓen su na biyu. Wato gwamnonin arewa sai da suka haɗu suka samu Atiku, suka zauna da Atiku, suka ce kaga ba mu da ƙarfin gwiwa a jagorancin Obasanjo, ka fito ka tsaya, duk abin da za mu yi daga primary election zuwa general election za mu mara maka baya ka zama shugaban ƙasa. Atiku Abubakar ya ce musu a'a, kar a yi haka, a yi haƙuri, shekara hudun dai ya yi shekara hudun.
Ya gama.
Yawa, eh, ya gama, a mara masa baya. Haka ya zo shi da wannan jama'ar tasa da gwamnonin arewa da suka mara masa baya a lokacin, ya ja su aka dai sake jan shi Obasanjo ya sake zama shugaban ƙasa. A Amma bayan ya gama shekara 8, abin da ya yi shine duk wani ɓata suna da kake buƙata a yi, daga cin hanci da rashawa, daga ɓata suna, ba abin da Obasanjo bai mishi ba ya tabbatar cewa bai kai labari ba.
Shine lokacin da ake cewa kamar an sa mai
An sa masa kuɗi misali ya tafi, duk wannan duk zargi ne, ka gane, tun da ba mu ga DSS report ba, mu ga EFCC report ba, to za mu ce zargi ne misali. Yawa, zargi ne ake cewa har an sa masa kuɗi, an yi waye da sauransu.
Don dai ya ɓata suna.
A ɓata sunansa. Ai akwai littafi ma da shi Obasanjo ya rubuta, My Watch, Misali, in ka karanta wannan littafin, a Atiku Abubakar ba za ka saye shi kwabo ɗaya ba, domin irin walakanci da irin abin da aka yi ma Atiku Abubakar a wannan littafin, irin kare ma ba zai ci ba.
My Watch.
Misali, kaga wannan irin ɓata suna ne wadda misali to irin zaka ɗauka abin da na fara magana a kai na farko, ɗora siyasar Najeriya akan wannan abu uku ɗin. Na farko ɓangaranci, ya gane, addinanci da kuma ƙabilanci. To misali sai ka ɗauki wannan ɓangaranci ɗin, sai ga kaman Obasanjo ya yi ma Atiku wannan abin ne domin Atiku ɗan arewa ne, domin shi kuma Obasanjo ɗan kudu ne. Sai aka yi amfani da wannan ɓangaranci ɗin sai aka ɓata mishi suna. Ko kuma a'a, zaka ce domin Atiku Abubakar Hausa Fulani ne, musulmi ne, domin kuma shi Chief Olusegun Obasanjo Krista ne, don haka shi ya duk irin wannan duk abin diyar fan duk zaka ɗauka ka abin nan. To shin Atiku Abubakar ne kawai yake fuskantar irin wannan ƙalubale a cikin 'yan siyasar arewa? Daga kan Atiku Abubakar shikenan an rufe, babu wani ɗan siyasar da yake fuskantar irin wannan abin? To akwai. Na farko za mu ɗauki wadda dai aka yi tafiyar shi Obasanjon da shi, wato mai girma El Rufa'i, Malam Nasiru El Rufa'i. Misali Malam Nasiru El Rufa'i a wancan lokacin Obasanjo ya yi amfani da shi a matsayin minista na Abuja, wurin da ake zargi cewa ya rusa waɗanda shi Obasanjo baya shiri da su a wancan lokacin, ya rusa su. Ana zargin wannan, ana cikin yi, ana cikin wannan zargin, sai aka zo haka dai ake ta tafiya, za a yi ba za a yi ba za a yi ba za a yi ba, har shi mai girma Malam Nasiru El Rufa'i ya tsaya gwamna a Kaduna kuma ya yi tasiri, ya kawo abin nan. To shi kenan, misali zaka ce wancan miki da aka masa bai yi tasiri sosai ba. Sai da ya gama, daidai lokacin da zai gama tenuwa ce kuma a lokacin da mai girma Tinubu shi kuma zai fara zaɓe kenan. A daidai lokacin kuma shi Malam Nasiru El Rufa'i yana ɗaya daga wanda ya tsaya kai da fata ya tsaya a duk arewa, ya tsaya akan dole sai Tinubu ya zo.
a duk arewa,
A daidai lokacin da manyan arewa suna ce mishi a hirɗinka, ana taka mishi birki. A cikin abubuwan da ya sake fitowa ya bata ma kanshi suna shine ce ai duk ma manyan arewa ma duk ma da suke magana, waye ma babba arewa?
Babu, ya ce.
In baka manta ba, abin nan, to mai girma ma Nasiru El Rufai ya yi wannan magana cewa waye ma babban a arewa, duk dai dan me? Domin ya mara ma wani ɗan kudu baya ya zama shugaba. Kana fahimta abin da cewa domin ya mara ma wani ɗan kudu baya, ɗan kudu ya zama shugaba, don haka ya tattara manyan arewa gaba ɗaya, ya musu kuɗin goro, ya zuba su a kwandon shara. Aka yi hakan da zargin cewa a'a sun karɓi kuɗi, a'a sun yi abin da suka yi, a'a duk abin da ma da suka yi. Yanzu Tinubun ya zama shugaban ƙasa, a ce Malam Nasiru ya kasa samun slot ɗin minista. A ce Malam Nasiru ya kasa samun slot ɗin minista a gwamnatin da ya ɓata sunan shi, ya walakanta ƙabilarsa, ya walakanta al'ummarsa, ya walakanta yankinsa, amma ya zo ya kasa samun koda slot na minista. Wadda a cikin wanda aka kawo aka ce za a ba su wannan ministerial appointment din, za ka ce babu wadda suke aji ɗaya da shi, duk ya girme su, duk ya girme su. Domin ministan nan ya yi, gwamnan nan ya yi, yana da al'ummar da kamar yadda na fara faɗa a farkon zama namu cewa idan arewa ta mara maka baya dole ka kawo labari, in kuma arewa ta abin nan ta ƙika ba yadda za ka yi.
To ɗan arewa ne Malam Nasiru, ya tsaya a Kaduna, ya yi zaɓe ɗaya ya ci, ya yi zaɓe biyu ya ci. Amma duk da wannan al'ummar da me da sauransu, amma duka sai kuma mutane sai gani kaman ai ya yi butulci. Domin waye? Domin wani ɗan kudu ya zama shugaba, wato mai girma Bola Ahmad Tinubu dan ya zama shugaba.
Na'am.
To shikenan sai aka yi gwamnatin, aka zo aka sa sunan shi ya je National Assembly, aka ce wai bai cancanta ba. Dalilin me bai cancanta ba, har yau ɗin nan da nake maka wannan bayanin babu wani dalili a rubuce da aka fito da shi ga dalilan, sai dai ka ji wai wai, sai dai ka ji wai wai wai, da wai wai din kuma sai ya kare a cewa ai sanatoci ne suka ce sai an ba su kimanin kuɗi kaza, shi kuma ya ce ba zai ba da wannan kuɗin ba, don haka aka ƙi a tantance shi. Daga baya kuma sai ya fito yana cewa shi da kanshi ya fito yana cewa akan ba wai sanatoci ba ne suka iya san shi, shi Tinubun ne da kanshi ya canza shawara akan rubuta sunansa ma a matsayin daga baya shi Tinubun ne ya soke sunansa. To biri ya yi kama da mutum, domin a daidai lokacin da Tinubu yake matsayinsa na shugaba lokacin ko ba ko sisi zai kira Senate President ya ce mishi wane karku abin nan ɗin shi, kuma dolen haka za su yi.
Na'am.
Domin yanzu abin da ake zargin su 'yan majalisar gaba ɗaya daga Senate ɗin zuwa House of yawa House of Rep, dukansu 'yan anshin shata ne.
Rep.
Abin da muke gani kenan ya bayyana, abin da babu abin da za mu ce kuma ba haka ba ne, dan ba mu da wani dalilin da za mu ce ba haka ba.
Ƙwarai kuwa.
To abin da ya bayyana mana shine 'yan anshin shata ne. Idan kuwa 'yan anshin shata ne, duk lokacin da shi mai girma shugaban kasa ya ce musu ku yi nan
Dole su yi.
To yawa, duk lokacin da ya ce musu ku bi wannan hanyar, dole su bi.
Tunda ai duka ya yi abubuwa da dama, ya ce su bi kuma ba su bi ba.
Ya yi abubuwa da yawa kuma sun bi, kuma dole kuma sun bi din. To ya aka yi a matsalar Malam Nasir El Rufa'i shi kadai yawa ya zamanto su sun yi wani tasiri in har daga zan to irin zaka iya cewa in irin misali shi zargin da Malam Nasiru ya fito da shi cewa ai Tinubu ne ya soke sunansa daga baya, to zaka iya cewa eh, abin haka ne.
El-Rufai shi kaɗai a cikin ministocin. Na'am.
Misali irin kafi ƙarfin gwiwa ka yadda da wannan maganar fiye da magana wata magana da ake yi daban, ko ta kuɗi ko ta mai da sauransu. To kaga abin da aka yi ma Malam Nasiru misali bayan ya ɓata sunansa a arewa, al'ummar da za su goya masa baya zama duk abin da zai zama, ya ce ma ba su da dattijai, babu wani ma babba, shine babban, ba wanda ya kai shi, ya ɓata sunansa a wannan abin nan ɗin. Ya zo kuma su waɗanda ya yi wannan, su waɗanda ya yi ma wannan domin su yi tasiri, su ma kuma suka zo su ma suka walakanta shi. Misali kaga wannan misali za a ce abin da ake cewa wai abin da suke cewa wai political retirement. Misali yanzu an yi masa ritaya kenan, tunda ya kamata ya zamanto yana da tagomashi daga wurinsu wadda za su ƙarfafa shi ya zama duk abin da zai zama.
Musamman in an bi yanayin siyasar Najeriya.
To ba su ƙarfafa shi ba. Yawwa, in an bi yanayin siyasar Najeriya, to ba su ƙarfafa shi ba, walakanta shi ma suka yi, suka ajiye shi. Mu kuma da ya zaga 'yan arewa da mu da manyan mu ya ce ba mu da abin da sauransu, har yanzu mu kuma muna kallon shi da wannan.
Kun rage hannu kuna jiran ku ga me zai dawo.
Muna jira, yawwa, muna jira to ina za a je a zo. To kaga wannan, kaga abin da wannan illar da 'yan siyasar kudu suke yi ma 'yan siyasar arewa kenan. Kuma wannan din abin da suke yi din, abin da suke ba abu ne wanda zai yi mana kyau ba, abu ne wanda domin daga ƙarshe sai ya zamanto ga 'yan siyasar namu wadda suka yi shura, wadda suka shahara, amma ba za mu ɗauki guda ɗaya ba.
Ba su da amfani.
Ba su da amfani, domin kowanne sai ga ai yayi abu kaza lokaci kaza, ai ya mara ma wani an musguna mana, ai ya abu kaza lokaci kaza misali. To bai tsaya fa akan wannan ba.
Na'am.
A yanzu wannan halin da ake ciki shine mai girma Ganduje yake ciki.
Shi ma.
Shi ma
Kaji nan.
abin da muke tsammani kenan. Dan a yanzu misali idan ka duba irin ta'annati da Ganduje yayi, ka ɗauko labarin tun daga inconclusive, abin da ba a taɓa yi ba a siyasar Najeriya, a zo an tiryan tiryan ana irgen ƙuri'a tiryan tiryan, wai sai da aka zo local government biyu ko uku wai a ce wai an tsaya wai inconclusive.
Sai a ce inconclusive.
Daga wannan abun aje an yi kisa, an yi sara suka, an yi daba, an yi mai.
Sai an sake sabon zaɓe.
Wadda Kanawa ya zamanto Kanawa Ganduje bai da wani tasiri a wurinsu. Misali aka yi wannan. Na biyu haka aka zo shi wannan mai girma Tinubu ya zo akan zai nemi abin nan. Haka dai Gandujen ya tsaya kai kafa kai da fata.
Da ƙafa.
Akan dole sai dai to sai Tinubu ya yi tasiri.
Tinubu.
Hakan da duk abin da za a yi da danne-danne da waya da sauransu ya zo ya yi tasirin. To dama dama shi zaka ce shi yanzu yana cin taliyar ƙarshe. Misali yana nan ana yi da shi.
Ana yi da shi kafin.
Yawwa ana yi da shi kafin a yi abin da za a yi da shi a abin nan. Amma ina faɗa maka a daidai lokacin da wannan rejim ɗin ya ƙare, to mai girma Abdullahi Umar Ganduje shi ma an yi mashi political retirement. Za ka ɗauka waye shi ma wani ɗan kudu ya yi amfani da to ya yi amfani da dama ya zo ya ajiye shi. Kaga to misali to yanzu mutum nawa kenan muka samu? Mun samu Atiku, mun samu El Rufa'i, ga Ganduje.
Mun samu mun samu Ganduje.
Sun ƙare? Ba su ƙare ba.
Akwai su.
Akwai su. Ka ɗauki yanzu mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ɗauki mai girma mataimakin Kashim Shettima, ɗauke shi abin da ya yi.
Kashim Shettima. Shi yanzu an ce an ma riga an yi masa, yanzu ma haka akan kujera.
Magana kenan. Domin ya fito shi da kanshi yana cewa ai abubuwan da ya kamata ya yi shine ake bari Seyi Tinubu yana yi. Misali ofis ɗin shi shine aka ba Seyi Tinubu, ba a bashi officially ba, officially akwai vice president ɗin, amma dai by function, by duties ɗin an ɗauki irin abubuwan da ya kamata a yawa a ofishin shi ya zamanto ana son of a president.
A ce shi yake yi.
Wato wannan ɗan arewa kenan a matsayinsa na mutumin da shi ma ya yi gwamna a Maiduguri misali har shekaru yawa shekara 8, ya kawo Baba Gana Umara Zulum, ya kawo ya kuma yi tasiri.
Shekara 8. Baba Gana Zulum.
Ya zo a yanzu Baba Gana yana shekara shi ma na 8 ɗin kenan, ya yi first tenuwa, yanzu yana second tenuwa.
Yana second na biyu.
Misali kaga mutum ne shi ma wanda yana da tasiri a siyasance.
Musamman a gabashin Najeriya, arewa maso gabas.
Yawa a arewa maso gabar ta Najeriya misali. Amma ya zo ya mara ma Tinubu baya 100%. A daidai lokacin da ɗan arewa yake gani irin abin nan, me za ka ce, irin kamar policies ɗin da Tinubu yake kawowa, yawa tsari na siyasa da shi Tinubu yake kawowa, misali tsari ne wadda yana ma ɗan arewa da arewa illa.
Tsarin.
Amma daidai lokacin Kashim cewa yake yi abin da ake daidai ne. Ɗan arewa na ji a jikinsa, ga wani wadda shi yake wakiltarsa, ya kamata a ce shi ne yake fitowa ya ce a wannan tsarin yana ma yanki na illa.
Gaskiya bai.
Misali wannan tsari yana ma yanki na illa, yanki na muna da matsala kaza, muna da matsala kaza. Yanzu misali ka ɗauki wannan tsari na yadda aka sai da albarkatun wutar lantarki. Misali ka ɗauki wannan tsarin, idan ka je arewa misali, ban cire ma ko state ko ƙwaya ɗaya ba, babu wani state ɗin da a state ɗin a matsayinsa na state zaka ce kashi 25 cikin 100 na state ɗin ana samun wuta. Da wanne dalili? Da dalilin cewa babu kashi 25 cikin 100 waɗanda za su iya biyan 1 kilobyte ƙwaya ɗaya su iya biyan naira 226 zuwa da 29. Babu state ɗin da za a iya haka, domin babu state ɗin da wannan kashi 25 cikin 100 ɗin zaka ce shine GRA.
Gaskiya.
Babu waɗanda za su iya biyan wannan kuɗin a ko'ina suke sai elite, saboda suke GRA.
Su ne.
Amma idan ka ɗauki irin teloli a shagunansu a misali, ka ɗauki masu salon, ka ɗauki irin masu ƙananan sana'o'i, idan ka zo ka ce za ka ba su wannan wutar, ba za su iya biya ba.
Sana'o'i.
Sai ya zamanto arewa, sai zamanto mafi yawan ɓangare na yanki na arewa ba a samu wutar lantarki. Sai zamanto za ka je, idan ka je za ka tausaya, za ka tausaya, babu wutar lantarki, domin an zo an yi jari hujjanci da ita.
Gaskiya ne.
Yar wanda za a bayar din an tsawwala kuɗi, an ce wannan tsari ne wanda Tinubu ya kawo.
A ƙarƙashin cewa akwai wani wanda yake wakiltan wannan yanki wanda shine Kashim Shettima. Amma ya ce eh, hakan yayi daidai. Ka faɗa min, za mu zo yanzu za mu ce Kashim Shettima ba bakin shi ɗaya da Tinubu ba, za mu mara masa baya? Ba za mu mara masa baya ba. To wannan illa da ake ma 'yan siyasar mu na arewa lokacin da suka haɗu da 'yan siyasar kudu, wato wani abu ne wanda yana sake lalata ɓangaren mu na arewa.
Yana kawo rashin ci gaba.
Yana kawo rashin ci gaba, domin sai mu wayi gari mu tashi cewa babu wani ɗan siyasa a arewa da za mu samu ƙarfin gwiwa mu mara masa baya. Sai zamanto irin duk 'yan siyasa duk sun zamanto taron tsintsiya ba shara. Wato wannan illar kenan. Amma idan ba haka ba, mu koma baya, idan ba haka ba, ya za a yi a ce misali wadda ya wakilci 'yan arewa shekara 8 a federal government, misali kamar mai girma Atiku Abubakar, ake damawa da shi a siyasar Najeriya tun daga 1999 zuwa yau, shekara 26, amma a ce wani kamar wani Nyesom Wike ya zo har yana ƙaryata shi, har ana fitowa da magana. Ai abun akwai ci baya, akwai ci baya ƙwarai da gaske.
Gaskiya. To yanzu Malam Abubakar Sadiq, idan muka duba shi wannan Wiken ma, matsayinsa, wai menene matsayinsa yanzu haka a jam'iyyar PDP? Farko ma kenan, da shi da Atiku, wani matsayi mutane za su san menene matsayin shi Wike da har zai iya faɗa ma Atiku irin wannan magana, ko kuma su ringa sa'insa da Atiku a wannan ɓangaren?
Gaskiya wannan ma wani abun dubawa ne sosai sosai. Amma ai Wike bai da wani matsayi misali a PDP, matsayi a siyasance misali, bai da wani matsayi a siyasance wadda za a ce Wike irin, a'a, ba shugaban fati ba ne, ba sakataren fati ba ne misali, ka gane, yau ba wani mai irin abin nan ba ne, amma mai tasiri ne a PDP a irin zubin siyasar Najeriya. Domin kuma abin da kuma ya sa Wike tasiri a zubin siyasar Najeriya shine irin dan 'yan kwabbai da suke hannunsa. Wike yana da kuɗi, shi ne tasirinsa. Misali yanzu in ka ɗauki dambarwar siyasa da ake a Rivers State, misali abin da ake yi, duk ai abin da ma mutane ma suke gani ma shine duk abin da ake yi wadda Tinubu yake yi, ba Tinubu ne yake yi, a Tinubu yana yi ne da bakin Wike. Wike ne, Wiken yake sa Tinubun yayi. Shi kuma Tinubun yana gani kamar shi Wiken shi yake da goyon baya a Rivers din. Yadda misali duk lokacin da aka zo, Wiken zai fi masa tasiri a siyasance fiye da gwamnan da yake. Yawa, to abin da yake faruwa da Wike kenan. Wike ba wai wani irin tasiri yake da shi ba a jam'iyyance, misali kamar da na faɗa maka, dan shi ba shugaban fati ba ne, shi ba sakataren fati ba ne, shi ba ko mataimakin shugaban fati ba ne, amma tasirin da yake da shi na kuɗi a hannunsa, na kuma goya ma APC baya da ake zargin yayi wurin yi ma PDP zagon ƙasa, yadda kuma su APC suka jawo shi a yanzu har suka bashi minista misali, inda yana da 'yan kwabbansa yanzu a tsarin siyasar Najeriya abin da muke tsammani shine yanzu ya ƙara kuɗi akan kuɗi. To kuma cewa kuma shi kuma ko da yaushe wai ita siyasar Najeriya ta fi irin tasiri ga mutumin da yake da gari a hannunsa. To shi kenan tasirin Wike, amma ba wai wani tasiri ba ne siyasance wanda zaka abin nan. Kuma shi ma wannan wata illa ce, domin ƙoƙari muke mu samu siyasa ta ci gaba, siyasar da misali za a ce mutanen kirki su ne suke jagoranci, mutanen kirki misali wadda suka yi aka gani. Amma idan ka ɗauka ma a misali, in ka ɗauki siyasar Wike, ai Wike siyasa ce yake wata siyasa ta daba-daba, siyasa ce ta 'yan daba yake yi, domin siyasa ce ke yi irin ci da ƙarfi, ba siyasa ce yake yi misali da mutane a bayansa ba. Shi ai Wike ba jagora ba ne, ai Wike ba jagora ba ne, kamar wai da ake cewa misali a ce wai bambancin leader da ruler. Misali shi ruler wadda zai kawo maka dokokin dole ka bi, shi kuma leader wadda zai jagorance ka.
Misali, to ai in ka duba, Wike ba leader ba ne, ruler ne Wike. Duk inda yake, misali, ci da ƙarfi yake yi. Ka gane? Misali yadda za mu fahimci wannan sosai sosai, irin za mu ɗauke shi misali kamar misali ka ɗauki mai girma Kwankwaso. Kwankwaso leader ne. Duk inda yake Kwankwaso yana yin tasiri, misali yana yin tasirin siyasa da mutanen da suke bin bayansa wanda yake leading shine. To misali Wike gaskiya, kamar yadda ka tambaya, ba kowa ba ne a party.
Kawai dai ɗaya daga cikin 'yan siyasa ne. To idan mun duba, Alhaji Abubakar, ba ka ganin ita karan kanta jam'iyyar PDP ya kamata ta hankalta ganin cewa ire-iren abubuwan da shi Wike ke yi na zagon ƙasa ba tare da sun magance wannan abubuwan ba? Sannan kuma shi wannan ɗan takara, wato Alhaji Atiku Abubakar, shi ɗan takara wato Alhaji Atiku Abubakar, ya kamata a ce an same shi da natsuwa, ko kuma a same shi da ƙoƙarin ganin cewa ya mai da ya karkatar da hankalinsa wajen yaya zai bi ya samu al'umma, ba tare da wai yana bibiyan ko kuma yana bin ire-iren maganganu na Wike ba, saboda an riga an san cewa shi Wike kaman mutum ne wanda dama siyasarsa ta rigima ce, ta faɗa ce. To ita PDP ba su ganin cewa shi Alhaji Atiku Abubakar ya fi Wike mahimmanci da kuma irin rawan da za a iya takawa na kawo ci gaba? Kamar maganar da kake, in magana ne na kuɗi, Atiku Abubakar ana tunanin cewa zai iya fin Wike kuɗi. In magana ce ta raba, ta ƙoƙarin kawo wato jama'a ko kuma je kawo ma jam'iyya sakamako, Alhaji Atiku Abubakar zai fi Wike. Baka ganin ita PDP ya kamata ta zauna ta tabbatar da cewa ta fidda irin wannan bara gurbin wanda za su iya kawo mata matsala a zaɓe na shekara ta 2027?
To abin da yake faruwa, abin da duk dai muke magana a kai, abu ne akan misali ƙarfi ko tasirin kuɗi a siyasar PDP. Wato idan ka ɗauki ita PDP da kanta, babu abin da take tasirantuwa da shi wanda fi maganar kuɗin. Kuma kuɗin ma ba wai a misali kuɗi ne, ba wai a ce a wai a siyasance ba, ba a ce ita PDP ce ke da kuɗin ba. A'a, kowa yana ƙoƙarin arzurta kansa ne a cikin PDP, abin da ake zargi kenan. Don haka ya zamanto PDP a matsayinta na political party ta yi shugabanci shekaru da dama, amma PDP a matsayinta na political party ta kasa ta gina sakatariyarta a Abuja. PDP a matsayinta na political party ta kasa biyan irin kuɗin da ya kamata a biya na ƙasar da ta ɗauka na yin abin nan, wanda a yanzu abin da ake magana shine shi Wiken a matsayinsa na ministan Abuja ya bankaɗo wannan, ya Yawa, ɗan jam'iyyar ne, ya bankaɗo wannan takardun, ya gane cewa PDP a matsayinta na political party ta kasa biyan kuɗin da ya kamata ta biya na wani abin, har a maganan ma da ake ya ma ƙwace sakatariyar.
Kuma wannan ake tunanin ɗan jam'iyyar.
To in ka ɗauki wannan, in dai haka take PDP, ita haka take, to wace ce PDP? Wace ce PDP? To ita PDP sai ga ba irin
Wato ita uwar jam'iyyar ma ita ma tana da matsala.
ita jam'iyyar Ita kanta tana da matsala. Ita kanta tana da matsala. Don haka zai zamanto babu wani wanda zai iya ya fito ya taka ma kowa birki. To waye ne? Dino Melaye ne kake so ya fito ya magana?
Kamar wani magana da Hausa ke cewa uba ne yana shan giya, sai ga ɗansa ya gan shi da sigari.
Yawa, to.
Kaga ai ba zai zamanto abin da zai zo ya ce mai kai jefar da sigarin nan ba, saboda shi giya ne a hannunsa.
To abin da yake faruwa kenan a PDP da kanta. PDP, wato PDP tana da wata illa da ta yi makanta. Kamar yadda muke magana din a koda yaushe, ita PDP jam'iyya ce wanda mai kuɗi kawai shi ke tasiri. Kuma magana cewa Atiku Abubakar ya fi Nyesom Wike kuɗi, wannan ma magana ce wadda akwai ƙatotuwar ayat tambaya. Ai mai girma Atiku Abubakar ai yayi tasiri, yayi kuɗi, ya kai duk matakin da zai kai ne a 1999. Misali.
A daidai lokacin da aka je aka komo lokacin, a daidai lokacin da Jonathan, daidai lokacin da Jonathan yana mulki, a lokacin ake zargin cewa contract ɗin da Atiku Abubakar yake yi a Nigerian Port Authority, sun tsaye da contract ɗin a daidai wannan lokacin, da cewa kuma abin da ake zargi shine Obasanjo. Wato dai akwai dai abubuwa dai da yawa dai da aka abin nan, kar mu shiga da zurfi. Misali, wadda ake nuna cewa kuɗin da ake tsammani Atiku Abubakar yana da shi Ya yi ƙasa ƙwarai da gaske.
Ya yi ƙasa.
Wanda kuma shi Wike, shi kuma shi ma akwai irin zarge-zargen da ake yi cewa ta wuraren da yake samun kuɗinsa.
Samun kuɗinsa.
Kar ka manta Rivers tana ɗaya daga cikin Daga cikin jiha da take da yawa arziki.
Jiha. Najeriya ma ke dogaro.
Yawa, take dogaro da ita. Wike kuma ya riƙe wannan jiha na tsawon shekaru, yana kuma duk abin da zai yi domin ya arzurta kansa a yadda ake zargi. Misali, to kaga ba za ma ka haɗa su ma ai da mai girma Atiku Abubakar ba. Kuma ko to misali kuma za ka ɗauka kuma ko a yanzu misali, in ka samu dama yau ka je ka ga Wike, in ka fito to sai ya zama ka wani ɗan ƙaramin waliyi waliyi, domin irin yadda yake ma'amala da mutane, misali na kyauta, na kyautata, na mai da sauransu, na sakin hannu da sauransu.
Kama abin da 'yan Najeriya ke so.
Yawa, abin da 'yan Najeriya ke so. Ka gane, ai ba za ma ka haɗa Wike da Atiku ba a yanzu dai a tasiri. In ka ce tasiri ne, za ka ce na dukiya, gaskiya ba sa ma haɗuwa misali. To wannan kuma abin shine yasa ita PDP ba ta kasa taka masa birki.
Ta kasa.
Shine kuma a yanzu halin da ake ciki, inda PDP inda jam'iyya ce wadda take da gashin kanta, wadda take cin gashin kanta, wadda irin ba ita ma irin babu bambadanci a ciki, yawwa, ba janta ake ba misali, to ai da ya kamata kamar yadda ka faɗa, mutum irin su Wike ai bara gurbe ne, ai kafar angulu suke ai yake ma yawa jam'iyyar. Shine ai bai ma kamata a bar shi a jam'iyyar ba. Wannan abin haka yake, bai kamata tun lokacin, tun abin nan, tun zaɓen da aka yi 2023, abin da ya yi misali, ya je shi lokacin ga Atiku ga me da sauransu, irin kuɗin da aka yi zargi ya riƙa ba wa delegate shi Wike a matsayin su zaɓi wani ba Atikun ba, bayan kuma jam'iyyar kamar yau mai girma Atiku Abubakar da yake fitowa ya ce ai duk abin da yake yana yi ne da yaddar jam'iyya misali. To sai ga irin kaman sai ka ɗauki irin kaman shi mai girma Atiku Abubakar kamar shi yake bin dokokin jam'iyyar, shi kuma Nyesom Wike shi kuma yana yin zagon ƙasa domin jam'iyyar kai kar ta yi tasiri. To misali idan akwai wannan zargin, na biyu kuma sai aka ga misali shi mai girma Tinubu ya ɗauko shi ya bashi yawa minista na Abuja.
Ba wai Zaɓaɓɓe ba.
Ba zaɓaɓɓe ba misali, ɗaukowa aka yi aka bashi, abinda zaka ce kamar wani abu ne kamar wanda Turawa suka cewa political compensation. To idan political compensation aka bashi, wannan aikin yayi aka yi compensating din shi?
Kuma da jam'iyyar APC ma sai ta tambayi shi shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa, me yasa?
Babban minista wanda yana ɗaya daga
Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ministoci a Najeriya.
Guda biyar a Najeriya, ka ce ka ɗauko
Fi sabilillah. wani ɗan PDP ka bashi. Kaga Akwai ayar tambaya.
Akwai ayar tambaya ne.
Amma misali idan aka shiga ɗaki aka kulle ɗaki, 'yan jarida aka ce kar ku zo kusa misali, in aka tattauna, idan aka fahimci juna, to ba za ka taɓa jin irin wannan zargin ya fito ba. Don haka ita jam'iyyar ta san abin da ta yi, APC ta san abin da ta yi. Sai a ce misali to ai ku ai amma ɓangaren Port Harcourt, bayansa Port Harcourt da abin da ai ba da ma mana aiki ma kaman wannan, da haka idan an bashi ba wani abin zargi ne dan yawa, dan ba za ka iya
Idan ka ji ana zargin abu, to akwai kamshin.
Yawa, in ba rami me ya kawo rami misali. Kaga to irin to abin da yake faruwa kenan, idan da jam'iyyar PDP jam'iyya ce wanda take tsaye da kafarta, to gaskiya da ya kamata irin su Wike bai kamata ya zamanto har yanzu suna ma jam'iyyar ba.
To mun ji wannan, ina gani da wannan kalmar taka ta ƙarshe wanda kake cewa idan jam'iyyar PDP
Da jam'iyya ce da take tsaye da kafarta, irin mutane irin su Wike bai kamata ya zamanto suna jam'iyyar ba.
To da wannan dai za mu tsaya a ƙarshen wannan shirin. Don masu kallo, muna fatan Kun ilimanta da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokacin a wannan shiri na siyasar Najeriya yau, tare da babban bakon namu, wato Sadiq Abubakar Sa'id, wanda masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Muna maka godiya da wannan lokaci da To masu kallon mu, duka dai a nan muka dasa aya a madadin shi babban bakon namu da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri na siyasar Najeriya ya zo gare ku.
To, na gode sosai sosai.
Ni Salisu Ibrahim Garis nake ce muku mu kasance lafiya.